Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji bayan Asma'u ta yi sallama da kakarta wato Hajiya Babba, ta fito za ta tafi, sai momin Huzaifa ta tsai da ita a harabar gidan tare da faɗa mata baƙaƙen maganganu, inda ta tsiye ta akan wai lallai sai ta maimaita abin da ta faɗa wa 'yarta. Inda momin Huzaifan ta shiga da mata faɗa, yayin da 'yarta ta karɓi faɗan, sai Asma'u ta ji haushin 'yar tata ta dakan mata baki. Ana cikin haka ne dai Hajiya Babba wato kakar Huzaifa ta ji hayaniya, don haka ta yi saurin fitowa don ta ji me ke faruwa. Nan fa Asma'u ta kwashi duk abin da ya faru ta zayyana mata. Inda muka ji Hajiya Babba na faɗin, kin yi min daidai abin da kika yi. Allah miki albarka, kuma aure ke da Huzaifa babu fashi. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A'a kaka, ya kamata ki tambaye ta game da abin da ya kawo wannan cacar bakin. Asma'u, me ya faru? Cewa suka yi dole na ce na fasa auren yaya Huzaifa. Ni kuma na ce ai magana ba ta hannuna. Shi ne fa dalilin faɗan. Hajiya Momi da Miɗa suka haɗa baki inda suka shiga wani irin tsananin mamaki. Ke Asma'u, haka aka yi? To ni iya gaskiya ta na faɗa. Kun ce dole na ce ba na son ɗanku na aure shi. Kuma na ce muku ba zan iya jayayya da maganar manya ba. Ni kuma na ce in an ce na fasa, ni a gurina ba matsala. Kaka cewa ta yi tafiyar ki Asma'u. Allah ya miki albarka, aurenki da Huzaifa ba fashi. Ni kuma a raina ba amin ba. Sallama ne musu na yi tafiya ta abuna. Yo ni mahaukaciya ce zan ce ba na son Huzaifa a gabanta? Na jawa iyayena ta ba da ni ba. Malam ya kuwa ya tuƙa mu muka tafi abinmu. Ina ta faman dariya na gama da momi ko sa bari na huta. Don kwa ni ba san ɗanta nake ba, amma ta bi ta takura min. Yanzu ko dole ta shafa min lafiya. Da na koma gida ban gaya momi na komai ba, na tarar da ta gama girki. Sai sannu na mata na shige ɗaki na, na yi kwanciyata don hutu nake buƙata. Haka nan na ci ina son jin muryar yarana, na ɗau waya na buga wa yaya Maryam, ta yi ta ringin ba ta ɗaga ba. Na daɗa bugawa nan ma ba amsa ba. Gazatona ba ta kusa da wayar. Inda ni kuma na buga wa yaya Suleiman a ofis muka gaisa, ya ce da ni.
Auta? Ya gidan naku?
Ce masa nai, lafiya yaya. Inda ya ƙara cewa.
Lafiya ko?
Ce masa nai, e yaya, na buga wa yaya Maryam mu gaisa, ba ta ɗaga ba, ka ce ina gaida ta, dama gaishe ta zan yi, na ga tun da na dawo ba mu yi waya ba. Cewa yayi.
To ƙila ba ta kusa da waya, amma in na koma zan kira ta, kin ji ko?
Na ce da shi, wala ni ma haka na ce ina gabata kusa da wayar ko tana ma kicin. Da wannan maganar muka yi sallama da yaya Suleiman, inda ni kuma ina ta tunanin don kuwa ni a raina na san yaya Maryam ba ta son mu gaisa ko don kar ne mata maganar yarana, inda a gefe bata san na fulatancin ba zai bar ni na ce komai ba. Da wannan tunanin na yi kwanciya ta ina cikin kewar yarana. Hakanan na ji a jikina ana kallona, duk da ban gaskata hakan ba ya zame min tilas a Na buɗe idanuna kafin idan ya washe, na saurin tashi. Yaya Huzaifa ne, ya yi kyau iya kyau cikin kayanmu na Hausawa. Riga da wando ɗinkin nan da maza 'yan zamani suke yayi, wato fitted, ya yi matuƙar kyau sosai, don kuwa kayan sun masa kyau ainun. Rigar shadda shuɗiya ce, kasancewar Huzaifa fari ne, sai kayan suka yi masa kyau. Sumar kanshi kuwa ta sha mayuka ta yi baƙi, inda ta yi wani irin luf. Tasbihi na yi da na ga sajensa ya yi wani irin lif. Shi ɗin ma kallo na ke yi cike da wani irin sirrin soyayya da ke fita a fuskarsa. Idanunsa masu kama da na kallon so suka kuma kashe mini jikina. Ɗan ɗaga min girarsa yayi wacce ta cike da gashi ta yi cunkus. Komai nasa mai kyau ne don kamar shi ɗaya da Daɗi tare da Yaya Suleiman suna matuƙar kama da shi sosai. Jan numfashi ya ɗanyi tare da cewa,
My love.
Inda ni kuma na ɗan dube shi tare da cewa, Yaya barka da sauka.
Ai baki da kirki, ai na zaci ke ce mutum ta farko da zan fara ɗora idona a kanki, amma kuma ban samu haka ba. Duk da dama na san bani da wannan matsayin a wurinki, amma bai ci a ce kina bacci ba bayan kin san da dawowata. Har gobe dai ba na samun martabar so ma'un ɗita. Me isa ba kya damuwa da ni ba?
Ba ni kunya yayi da tausayi na rangwadar da kaina gefe. Na ce da shi, to yaya ai baka san dalilin baccin nawa ba ko? Ko da ki duk da aka kai haƙuri na yi laifi. Murmushi ya ɗanyi tare da cewa,
Na haƙura, ba zan taɓa yin fushi da ke ba, don kuwa kina da babban muƙami a zuciyata.
Ɗago kai na yi ina kallonsa inda ya ci gaba da cewa,
Haka nake nufi, ni ne abokin rayuwarki, duk da ba a sona.
Kai yaya wallahi kana son ka ɗora min laifi, bayan ni da bakina ban furta bana son ka ba. Ƙarasowa ciki ya zauna gefen gado ya ce,
Baki taɓa cewa ba, amma ki nuna min alamomi masu girma da suka gaya wa zuciyata ni kaɗai nake son ki. Me yasa haka?
Ni kuma ce masa nai, ya daga dawowarka ko abinci baka ci ba, ka huta, tukunna ma yi magana. Amma daga dawowarka ka fara neman magana haka? Don Allah kai shiru yaya, ni ban ce ba na son ka ba, kai ne dai ka fahimce ni ba daidai ba. Riƙo hannuna ya ɗanyi tare da cewa,
Ki haƙuri, ni mayanki ne, ba na ganin kowace mace a matsayin mace sai ke, ke kaɗai zuciyata take so. Wannan bai isa na sauya ba? Kowa mamaki yake, me yasa nake son ki?
Na ɗan limshe ido na raya a zuciyata. Allah sarki yaya, wacce kake so kowa wani take so. Na faɗa a raina, amma na rasa wani ɗin.
Kuka kuma?
Maganarsa ta dawo da ni hayyacina, har ban san lokacin da hawaye suka zubo mun ba, inda shi kuma ya sa hannu ya lakaci hawayen da ke fama zirya a idanuna.
A yau wannan kyakkyawar fuskar bata cancanci hawaye ba, ki cika mini ita da murmushi na samun daɗi a raina.
Ya daɗa kama hannuna, inda ni kuma na ce,
Yaya haramun ne fa.
Inda shi kuma ya limshe ido tare da faɗin,
Na sani, ni ma wani abu zan sa miki. Na jima ina jiran wannan rana da zan samu fara'arki, babu tsanata a ranki.
Ya fito wata batta a aljihunsa, ‘yar ƙarama. Na sa masa ido ina jiran ganin mene. Fitowa da wani kyakkyawan zobe na diamond mai tsada mai ɗauke da harafin HA inda ya saka min a hannuna tare da cewa,
Duk rintsi ya kasance a tare da ke, da albashina na farko na tara na saya miki.
Waro ido na yi don mamaki, inda shi kuma ya bushe min ido tare da cewa,
Da gaske nake.
Ni kuma na saurin cewa, yaya ban cancanci wannan kyautar ba, yaya ban cancanci zama matarka ba, na yi maka laifi mai yawa wanda da ƙyar in za ka yafe min, aurenmu ma da ƙyar in zai yiwu. Na faɗa hakan ina kuka, inda shi kuma hankalinsa ya tashi, nan da nan jikinsa ya ɗaurawa, idanunsa suka yi jawur kaman garwashi, inda ya soma faɗar,
Ke, lafiya?
Saboda me kike mana mugun fata?
Inda ni kuma na ce da shi, yaya kai haƙuri don Allah, ka ce ka janye auren nan a kaina, ka nemi mai adalci mai son ka, wacce ba za ta yaudare ka ba. Fusko ne har bango.
Me dalili? Ba na son kowa ni. Ke nake so, ko ma me kika yi ina son ki a haka.
Inda ni kuma na ce masa, ba dai komai ba yaya, idan ka ji yaya za ka iya tsanata wallahi, wanda kuma abin da na yi, ƙaddara ta ce, idan ka ji za ka iya tsanata wallahi, wanda ni ma ƙaddara ce ta faɗa mini, ba ni da niyya tun da shi so baya ƙwanƙwasa maka ƙofa, zuwa kawai yake yi. Jikin Huzaifa ne ya yi sanyi ya fara tsuma.
Wani kike so har kike ganin ba za ki iya zama da ni ba? To wallahi kowa kike so a banza, ni ɗin nan ne mijinki.
Ciliye da ni ya fita da sauri har yana tuntuɓe, inda ni kuma na koma kan gado na saki kukan tausayin kaina, don kuwa kukan dole nake. Da ƙyar na ba kaina amanna na faɗa wanka, don ba na son momi ta zo ta gani. Bayan na gama na yi kwalliya simple, na sa riga doguwa, na sa slippers, na soso, na fesa turaren humra, na fito falo. Kowa na kan tebur ana ta fama da yaya ci abinci kamar wani yaro, ƙi yayi wai shi ya ƙoshi. Na yi tsaye ina kallon shagwaba, ƙaton mutum kamar sa wai ƙin cin abinci yayi. Na san dalili, kuma na san ni ce zan iya tilasta masa ya ci, amma ba na san na ba shi fuska. Hakanan momi ta ce, yawa autata, taimaka ki zubo masa abinci kan nai wahalar banza, wai ya ƙoshi, dafa fuskarsa a sake yake, amma kin ga yanzu ya haɗa ran shi, dama ke ce uwar ɓata masa rai. Cuno baki na ɗanyi tare da cewa, ke ko momi akan yaya sai ki ta tsanata wallahi. Mene masa? Gashi nan aiki tambaye shi, ni fa wallahi na tsani wannan abin da ake min, koma gaba ɗaya gidan yaya zan yi da hutu, ko na huta da wannan abin. Koma mana, ni ma na huta da rabon faɗa. Na juya kamar zan tafi, na ji caraf an riƙo ni, inda na juya na ga waye, sai idanuna suka yi aron gama da nashi, har na ji kunya, don kuwa momi da Umar suna wajen, inda ni kuma na zame hannuna, amma ina yi mun riƙon majiya ƙwanji.
Ina zaki?
Ni kuma ce mishi nai, yo ba a kanka ba ne aka yi min haka? Cewa yayi ne haƙuri, tsokana ce momi take min, inda ya ce,
Ba inda zaki tafi wallahi, ko da yake ma duk inda yake tafi binki zan yi.
Ya Umar dariya yayi kafin ya ce,
Wallahi kai kake ba da kanka gurin wannan yarinyar, so kake ta dinga juya ka, ina ruwanka.
Ya faɗa yana kallo na, na ɗan saki fara'a sannan na ce, mu je yaya ka ci abincin don Allah kar momi ta harbe ni a gidan nan yau. Wallahi kuwa, ta faɗa. Komai na zuba masa daidai yadda zai iya ci, amma duk da haka tare muka ci, sannan ya ci abincin momi na masa tsiya. Bai kula ba don duk motsina idansa a kaina yake, inda ni kuma na takura sosai, amma dole na haƙura ba na son na ɓata masa. Da kuka na nake gaya wa yaya halin da nake ciki, yaya Suleiman ya ce da ni,
Ki yi shiru, mu yi magana kin ji? Ba na son kukan nan haka, domin idan kina kuka ba zan fahimci maganarki sosai ba.
To yaya na daina, aure na da yawo zai fa za a yi ɗin, gashi kuma ban gaya mishi gaskiya ba, yaya na gaji wallahi. Na yi da na sani, na yi nadama, yaya bai cancanci zama mijina ba. Ya Suleiman ce mata yayi,
Kin ga, bari satin nan za mu shigo sai mu yi maganar, amma ba na son kukan dan Allah.
To yaya? Na faɗa ina goge hawayena. Bayan mai salama na koma na zauna ina ƙiyasta yadda yaya Huzaifa zai same ni in mun yi aure. Yaya zai ji, yaya zai ɗauke ni. Idanuna a rintse hawaye na zubo min. Hoton Najib nake kallo sanda muke tare muna faranta wa juna rai. Na sha yabo da sambatu, amma komai ya zamo tarihi. Yau ni ce Najib ya manta, ya bari ba tare da tunani ko hangen baya ba. Ga mai sona, so mai tsanani.
So na gaskiya, amma ba halin ya samu abin da yake mafarkin samu. To ya zai ji in ya same ni ba cikakkiyar mace ba, me zan ce masa? Dole ne na yi kukan dole. A ɗan tsukunna da mu na takura kaina ina ga yadda yaya Huzaifa ke nuna soyayya da wahala, tsaraba ma jaka biye min kamar kayan lefe don momi har faɗa ta yi masa. Ya ce, to ai iyalinsa ce ni, dole ya bambanta ni da kowa. Waɗannan abubuwa na cimin rai, duk sai na ji na tsani kaina da rayuwar ma gaba ɗaya. Zancen bikinmu ake ta yi, satinsa ɗaya da dawowa ya hura wutar a tada auren. Dadi kuma ya ce ya bari na sabis ɗina, amma ya ce a'a, kawai na yi a gidansa. Hajiyarsa dai ta yi ta yi auren nan ya tashi, abu kuma ya citura, inda sai faman kumfan baki take yi, amma ba mai kula ta. Kalefe ma da ya kawo kuka ta sa, inda take cewa an waɗanta asiri zai ƙare a jikina. Nan ma ba wanda ya tanka mata, komai aka yi sai ta ce ba ruwanta. Danginta kaf suna baƙin ciki da yadda take yin abubuwa kamar mara ilimi. Yayata ce ke mata faɗa kamar me, inda take cewa ke ba abin faɗa bane ba, a ce kina baƙin ciki ga mutanen da suke ƙaunar ɗanki tun yana ƙarami yake gurin su, kuma ma ba su taɓa nuna masa bambanci da nasu yaran ba, har ma ya fi morarsu akan 'ya'yan da suka haifa da cikin su, amma kawai dan zai auri 'yarsu ne ki tada jijiyoyin wuyanki. Na'ima, ki yi wa kanki faɗa, jiya da kika zaƙe ƙiri-ƙiri ba kunya ki dinga nuna musu ƙiyayya ga iyayensu a gidan, wallahi ki guji duniya Na'ima, mu ke ba kunya. Idanunta kuwa yi muci-muci da masifa, inda take faɗar wallahi ku ne ba za ku gane ba, ba za ku taɓa gane abin da nake hangi ba. Ya yi Safiya, yadda suka magance min yaro, a da komai sai ya shawara da ni, amma yanzu shiru kike ji, na yafi abin nawa, wasu su dinga tsara masa yadda zai gudanar da rayuwarsa. Dan me ba zan ji ciwo ba? Ban da abinki, duk sharar suka bashi, ai kansa suke gina masa, tunda dai ko sisin su ba sa karɓa, komai kuma yana miki, yana kuma yi wa yaranki. To me kike nema? Haba Na'ima, ki sassauta wa rayuwarki. Ita fatalarki ba ta ma kula ki, ta mai da ke doluwa mara aikin yi. Ki kiɗan kiki rawarki, tana miki kallon wawuya. Wannan bai ishe ki ba ma? Ita ke da riba wallahi baki ba. Wai har kina faɗin baki ba hannunki a bikinsa. To in ma kin fidda kanki, ai ba fasawa za su yi ba, tunda sun ƙudiri niyya. Mijinki ya gaya min komai, ya kuma bani tabbacin ya gaji da halinki. Don rana ɗaya za a ɗaura musu aure da ɗansa, ya yi miki kishiya da za ta kula da shi da iyayensa. Tunda ba kya ganinsa da daraja, ina amfanin baɗi ba rai. Ido Na'ima ta zazzaro tare da cewa kishiya, inda ta dafa ƙirjinta sosai. Ƙwarai kuwa, wallahi amarya yayi, ana ɗaura aure za ta tare duk a dangin miji babu mai yabanki. Ruwanki ki gyara ki zauna lafiya, ruwanki ki ci gaba, ita ma ta zo ta raina ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zan yarda da cin fuska ranar ɗaurin auren ɗana ba. To me za ki yi? Wace ce ke? Kin ga ki kama kanki, kawai ki zauna lafiya. Mu an jima lefe za mu kai, saura ki nuna jama'a halin da kika shiga. Wayo Allah na, ta faɗa a ranta. Lallai Alhaji ya shammace ni, kuma wallahi zai muni bayani. Ga ta nan dai kowa ya rasa gane kanta. Yaya Maryam ta iso da tagwayenta, sun yi ƙiba, sun yi wayo, sun haɗa kyau. Bayan gigin taɓa su ba don kar ta ce ma jira nake, tun da ne musu barka da zuwa na koma na kame cikin kujera ina game. Momi ke fama da tagwayen suna ta mata dariya kuwa, ita ma ta biye musu tana son yaran. Ya Maryam daɗi take ji in ta ga ana son su. Bayan mun gaisa ta ce da ni, to, ke kuma yau ba za ki ɗauki 'ya'yan naki ba ne? Na ji daban, amma sai na dake na ce, ba na son su yi min tumbaɗi. Ya Maryam ta kalle ni da sauri tare da cewa, iye, haka ne? ‘Yar dariya na saki, don Allah ki bar su gurin kakar su ta fama da su. Momi kuwa cewa ta, Momi barta, ita ma ai tana hanya, na ga mai taɓa mata nata. Ya Suleiman ya shigo ya haɗe ya zama babban mutum.
Yaya Huzaifa na bin sa a baya da jakarsa kamar Hassan da Husaini. Idanuna na kansu su inda suka ban sha'awa. Sun burge ni sosai. Tashi na yi na kama hannun Yaya Suleiman tare da cewa, "Yaya, wallahi na yi kewarka. Ina ta jiran ka, wallahi bani da kuɗi." Yaya Suleiman kuwa jefo min hararaye.
Kuma wa kika gayawa?
Cuno baki na yi tare da cewa, To, aini na yaya nake so. Ya Suleiman ya yi dariya ya ɗora da cewa,
Dama na san ai babu mai kula da autarmu tun da daɗi baya nan. Rabu da su, auren ma na fasa ba Huzaifa.
Dariya na yi na ce, "Ni ‘yar gatan yaya, ko ni mahaifiyarsu da ƙyar nake gane su bare ke." Ya Suleiman cewa Asma'u yayi,
Kin ga yara sun zama manya-manya ko? Allah ya sa ma za ki gane ɗaya daga cikinsu.
Inda ita kuma Asma'u ke cewa, "Wallahi na san wace ce Afna, na kuma san Afnan." Ƙarawa da cewa,
To in ko kika nuna min su, zan ba ki kyauta mai tsoka.
Yaya Huzaifa ma ya ce zai bani kyauta, momi ma haka. Duk zatansu ba zan iya ba, inda yaya Maryam ke cewa, "Ni ma zan baki." Yaya, ba na hannunka, ba na hannunka. Yau za mu ci daɗi. Na yi tsalle na miƙa wa yaya Umar hannu muka kashe. Yaya Umar ce mata yai,
To ni dai karki bani kunya, don karki sa ni gigin cewa za ki iya, ki sa a min dariya.
Cewa nai, yaya to kawo ta farko, ya miƙo mini ita na ƙura mata ido. Ita ma tana kallo na kamar ta san ni. Sanyi ne ratsa ni, na ji kamar na rungume ta, amma na dake na jujjuya ta. Ya Maryam cewa tai, ƙarshen tika tika tik. Cewa ne di kuma da ita, Afnan ce wannan.
Iye, ta ya kika gane ta?
Na miƙa mata ita ta amshi Afna, ita ma na ji sanyinta. Na ce, ga Afna Shema'u, ita ce Hassana, ko ba haka bane? Yaya Maryam ta ce, "Haka ne, ku ba ta kyautarta." Yaya cewa yayi,
To gaya min ta yadda kika gane su.
Ai Afnan idanunta irin na yaya Huzaifa ne, ita kuma Afna irin naka ne yaya, ta idanunsu nake ganewa. Tafi sosai aka yi. Yaya Huzaifa ya jawo hannayena ya zuba min wasu awarwaron masu kyau na gold guda huɗu, kowanne hannu. Tafi yaya Umar da yaya Suleiman suka ƙara yi.
Wannan kyautar dai ma ta soyayya ce, wayo aka yi min don kar ta bani komai.
Yaya Umar ne ya faɗi haka.
Ai dama kai Huzaifa na gama da kai, in dai akan Asma'u ce.
Dariya suka yi gaba ɗaya, ni ko jikina ya yi sanyi in na duba diramar da za mu kwasa, na san ya san ‘ya'yana ne, wato Umar. Ya Suleiman 50,000 ya bani, ya ce na yi siyayya, na yi ta tsalle, yaya Umar ya kamo ni tare da cewa,
Ai sai ki bani nawa.
Fadda masa 20,000 na yi ya kama gabansa. Yaya Huzaifa na masa tsiya wai ya yi girman kwabo, inda shi kuma ke cewa,
Eh, na yarda ɗin, ni ma budurwata zan yi wa shopping.
Ya Maryam ta ce, "Ni kuma zan ba da tawa in mun keɓe da ke." Na ce da ita, "To an gama." Bayan mun ci abinci yaya Maryam ta ce na goya Afnan, ta goya Afna. Na ce da ita to, da sauri na saba ta a baya na ɗaure ta, daɗi har ƙwaƙwalwata. Momi ta ce, "Ni an mun ƙwace ko? Ni masu ‘ya'ya." Dariya muka yi kawai. Na ja yaya Maryam ɗakina. Mun nutsu sosai ta ce da ni, To a nan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.